Wai malamin addini fa, malamin addini saboda baƙin jahilci ko kuma lalacewa. Ni abin da nake gani, malaman da naji suna wannan, ko dai jahilci ko lalacewa ko ta muguwar zuciya. Wai kana malamin addini amma kana murna da Amerika ta fara kawo hari garin musulmi. Akwai hankali a nan?
Rashin sanin siyasar duniya.
Jahilci ne. Ina ga irin malaman da ba su san siyasar duniya. Duk malamin da kaga, in dai malamin addinin musulunci ne, kaga yana goyon bayan harin Amerika a Najeriya, to malamin jahili ne game da siyasar duniya. Ko da ya san addini, to bai san siyasar duniya ba. Wallahi idan Amerika ta tsomo kafa ƙasan nan, shekara 100 ba za ta fita ba. Sai dai ta ɗan riƙa ragewa a hankali, tana janyewa tana dawowa, amma sun kama ƙasar kenan. Kuma kafin su fita, ɓarnar da za su yi mana sai mun gwammace da mun sani. Duk inda suka shiga, za su bari matsalar ta ƙare ne? Idan ta ƙare, ina za su ci abinci? Dama ai masu tujjarul harb ne yayi, 'yan kasuwa ne na yaƙi, suna kasuwanci ne da wannan yaƙin. A sai makami, ce ai duk bom ɗaya miliyan 500 yake, don haka za mu kawo bom 10 mu jefa ma 'yan ta'adda, miliyan 500 biyar so 10, ku za ku biya fa, saboda mu taimakon ku fa muke yi. A ɗau kuɗin talakawa a basu. Ba haka suke yi ba? Amma kai kana magana wai kai mai addini, amma wai kana murna cewa Amerika ta kawo hari. Anya kana da tunani? Anya ka san ciwon kanka? Kai wallahi kullum ai ta kashe mu sai ya fi mana sauƙi akan zuwan waɗancan. Gara mai kashe mu a gida da wa'ancan wulaƙancin su. Wallahi ba mu san su bane. Wallahi kar ka kuskura kai murna da Amerika. Kuma in Allah ya da wannan matsala ta Najeriya a yanzu, za mu shawo kanta da izinin Allah. A hankali za a shawo kanta, kuma mu za mu warware matsalar mu da kanmu cikin gida. Ita Amerikan da ake cewa a kira, ba su fama da ta'addanci ne?